To, ku tafa ma Oga Yunusa ɗan Borno. Allah kuma ya sa mu ji kyakkyawan labari. Masu kallon mu da saurare, ban san ko za mu iya ci gaba da sauraron Baba ba da muka sashi ya zo, kuma gashi Baba ya ɗan manyanta. In ma ba zai yiwu mu haɗa Kaduna da Abujan ba, idan muka gwada yanzu bai yi ba, su sai su danna mana su su ci gaba da hosting ɗinmu, mu mu zama 'yan kallo. Eh, Baba, ina wuni?
Lahiya lau, ranka daɗe.
Yawwa, to Baba, ɗauki abin magana.
Lahiya lau, ranka daɗe.
Baba, ka yi haƙuri fa, network ɗin ƙasar namu ne babu kyau.
A ba komi, ranka daɗe.
To Baba, ka fara daga sunanka.
Ba komi, ranka daɗe. Ni Muhammadu Bello.
To Baba.
Eh, Muhammadu Bello.
To na'am Baba. Za ka ɗan riƙe abin da kyau, sai kuma ka ɗan matsar da shi kusa da bakinka don mu ji ka sosai da masu sauraro ma a waje su ji ka sosai. Baba, ka dai ji ƙorafin da ɗiyarka ta kawo, Zainab.
To, alhamdulillah.
Kuma mun maka bayani, ka fara a waya, muka ga bayanin mai tsawo ne, ba wanda za a yi a waya ba ne, sai muka gayyace ka ranar Asabar cewa za ka zo yau Litinin. Za ka same mu domin mu ji naka ɓangaren.
Haka ne.
To Baba, ka fara daga farko.
Haka ne, ranka daɗe.
Wannan damar ka ce ka faɗi naka ɓangaren.
Alhamdulillah.
Shi ne ake kira balancing, wato mu ji kowane ɓangare. Adalci.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. To, abinda a farko na magana, Zainab ni na haihe ta, ɗiyata ce, kuma shekara da sun ka wuce, ina ganin yanzu dai tana da shekara 17. Eh, shekara ta 17. Amma mun rabu da uwar shekara tana da wata shekara 3. Don ta shekara 3 mun ka rabu da uwar. To, ina biya mata makaranta, ina komi da ciyarwa, ba abin da ba ni a kan ɗiyata, saboda ba ta hi ƙarhina ba. Amma na nemi ta taimaka ta ban mani ɗiyata, ba ta bari ba. Yau in na ɗauki ɗiyan nan, gobe ta zo ta ɗauka. Yau in na ɗauka, gobe ta zo ta ɗauka. Mun kai ta jayayya, na batta. Iyayena sun ka ce ka rabu da ita da ita. Amma abin da bai hi ƙarhi ba kai mata. Da sutura da ciyarwa, na ɗiyarka ce, ka batta. To, na bi magana iyayena, na ƙyale ta da ita. Sannan na ce mata, to ke gani, ke ga yanzu yarinyar nan duk tarbiyya in dai ba ta uba ba ce za a samu matsala in dai mace ka tarbiyyar da wata fa, amma fa ba duka ba. Eh, ko ba haka ba? To, saboda haka yarinya yanzu ta kai lokaci na aure, tana wani gani gajere ita uwar. Wata rana ta ce lalle, na kira ta ta waya, ta ce, na ce ina Zainab? Ta ce eh, Zainab ta raki wata ƙawarta a Kano. Na ce to abin da kinka ya yi kyau, kina bar yarinya ta isa aure tana yawo haka, ke ga ya yi daidai gare ki? Sai ta ce ina matsa mata ga yarinya, ina ruwana kaza kaza, tana maganganu shikenan. To, tana Kano baki wa boka sai ga ta ta dawo da ɗan ƙulu, wani ɗan ƙulu. Ta dawo tare da shi, sun ka zo an ka kama su a garin Dakwa. Ina gida an ka kira ni 'yan sanda. Sun ka ce baba ɗiyarka Zainab, ka san wata Zainab? Ta ce kai babanta ne. Na ce eh, lalle babanta ne. An ka ce to ana nema na a police station na Dakwa. Shi ne na tashi na tafi. Sun ka ce to ka ga abin da ya faru. Ga ta ga ɗan ƙulu, ga abokiyar ta, ga wani aboki ne. Wannan 'yan sandar ta same su ta ribga suna kuwa. Ta ce to baba ya za a yi? Na ce to ai wannan magana ni kotu zan kai ta. Saboda haka ya ɓata ma yarinya. Amma ba laihin ɗiya ba, laihin uwa. Saboda na gaya mata maganar nan kuma ga ta ta tabbata. Kaga ba.
Ka ɗan daina yawo da abun maganan, ka tsaya da shi guri ɗaya.
Eh, to ya yi, ranki daɗe. To, Shine na taho police station, 'yan sanda sun ka bani ɗan sanda guda, an ka ɗauki mota da uwar da ita, mun ka wuce Usai, can division na Usai wurin DPO. Na zo na ce DPO, an ka ce ga abin da ka faruwa. A wasu ɗiyan ɗan ƙulu sun taho sun ɓata yarinya, sun taho suna koya mata fina-finai.
Baba? Ka yi haƙuri, maganan da yarinyar nan ta kawo akan ƙorafin yi mata aure da aka yi shi muke yi. Ba wancan maganan na kaga kana kira sunan waɗanda ba sa cikin wannan maganan da ake yi a wannan lokacin, baba.
Eh, shi duk za a yi shi.
Ka tafi kai tsaye kan maganan da aka yarinyanka ta kawo akan cewa an haɗa ta da wanda ba ta so.
To za a yi.
An yi mata aure ba ta taɓa ganin shi ba. Kai mana bayani akan maganan auren, baba.
To alhamdulillah, na gamsu, Allah maki albarka. Allah sake gama lahiya. To aure da an ka yi, uwa na so, ɗiya na so, su sun ka ba da goyon baya da na zo shi wanda ya zo ya yi walin auren da wanda an ka ba da ita ɗiyata da ta yi wali. Duka sai da an ka zo an ka tara su da ita Zainab da uwarta, ta ce ta aminta. Na ce ke aminta? Ta ce ta aminta. Ta ce to amma a tura hoto ne ta gani, an ka tura hoto nata, shi kuma ya turo nashi. Na ce ya zo da kai na yi a gidana, in ya taho ke ga sai a gane shi a san wani iri ne. Ta ce a'a, abin da ita taka so inda da yarinya ta samu miji to a yi mata aure.
Ita waye ta ce haka?
Ita ga ta nan uwarta. Ai ta ce a yi mata aure, na ce a yi mata, ta ce ke aminta, ta ce ta aminta. Ta taho da ƙaninta, an ka zo gidana an ka zauna. An ka kira wannan bawan Allah, an ka sara sadaki 500,000. Da an ka zo da sadaki an ka kawo an ka cire, na kira ta ta zo gida. Na ce to ga sadakin ɗiyar taki. Ya za ki ki bata ko ya za ki? Ta ce eh, ita yanzu shawarar da ta bayar a je a sai mata hili. Eh, a sai mata hili da sadaki. Na ce to ni ba zan sai hili ba sai tare da ke mu tahi. Ki ga hili a sayi gabana shi kenan. Ki ga haƙƙinta ne. Sadaki ba kici ne banci ne, ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙinta ne. Mun ka zo caci an ka sai wannan hili 500,000. To bayan nan an kwana wan shekare an ka turo kuɗin lehe 500,000. Da an ka turo kuɗin lehe, ta ce to yanzu lehe waɗannan kuɗi ba su isa, amma dai za ta yi haka nan. Na ce ki yi haka nan. Ai komi na tsada yanzu. Ta ce to za ta je ta saya. Na ɗauki matata na haɗa su, kishiyar matata na haɗa su da ɗiyar, duk sun ka tahi. Ke ga inda ba ta so, kaga ba ai haka ba. Ba za ta yadda a tahi a sai kayan ba, kuma ba za su anshi kuɗi ba har a je a biya sadaki, kuma a je a sai kayan lehe a zo a aje. To sun ka je sun ka sayo lehe, ba ta ban ma lehe gidana ba, ta ɗauki lehe ta yi gidanta. Na ce ai ta tahiya dai, Allah ya taimaka. To ana nan kwana uku sai magana biko. Na ce to ina za a biko yanzu? Na tambayi Kasimu, Kasimu ya ce to zai zo na ya ɗauke ta ko za a turo kuɗi na mota a sa su zuwa Kano inda can za a ɗauki amarya.
Baba, waye Kasimu a cikin wannan magana?
Eh, Kasimu shine wakilina.
Wakilin wa?
Eh, wakilina ne ni.
Naka.
Eh, wanda na wakilta ya yi komi akan abun, kuma da yaddarta da amincewarta.
Na'am.
Eh, to shine an ka yi, da an ka tashi wani shekare an ka za a hau jirgi. To ita yarinyar waccan tana da ɗan ƙaramin yaro, sai an ka ce to ba a zuwa ɗan ƙaramin yaro ba a hawan jirgi da shi, ita yarinya ta kenan. Sai mijin ya ce to ai babu damuwa, bari ya biya kuɗin yaron. Ya biya.
Sun ka tashi an ka je kai amarya da yayarta da ɗiyata, haka sun ka ɗauke ta zuwa Legas. Ka gane ko? Har na ce to ke inna uwa ce, me hana ki bi duk a taro ɗin, ko kuma ki bar iyaye ki ke ku tafi tare? Ina abu ne na ki ga inda ɗiyarki take, ina abu ne na aure, ba abun kunya ba ne. Ta ce a'a, a dai bar yayarta ta tahi. Na ce to shikenan. Mun ka zanna an kai addu'a da malamai da kowa an kai addu'a. Na ce to, Maryam ta ce to baba ka yahe min duk abin da na yi. Na ce na yahe miki Zainab. Allah kuma ya zannar da ke lahiya, Allah ba da sa'a zama. To masu satin su guda da sun kai sati da sun ka dawo, ya biya masu kuɗin mota sun ka dawo. Sun kwana wan shekare, washe gari sai ga Maryam, Zainab ta an ce ga ta can ta rufe ɗaki, ta ɗauki wuƙa za ta soke miji. Miji ya ce to shi dai bai san wanga abu ba, me nai maki? Me a dalili? Wata mata mai jin Hausa ita ta lallaɓe ta da mijin da yake ta shiga mota inda ba ta zama, ya kai ta tasha, ya sa ta mota zuwa gida, ya sa wani ya kai ta. Ta ce ba ta son kuɗi ne, ba ta ƙauna ta, ba ta son dukiya ta, ba ta son kuma kuɗi ne waɗanda zai biya mata mota. Ita tana da mutane, tana da lambobi na wayoyi ga kanta waɗanda za ta nemi wanda za ta kira ya tura mata kuɗi. Na kira uwarta, na ce to ke ji abin da ake ciki? Ta ce eh, ta jiya. Na ce to mi an mahita? Ga da yarinya ta ce dawo ta za ta yi, ga abin da ta ce ma za ta yi. Ta ce eh, ai ta dawo. Ta ce kin ga yahi? Ta ce, na ce to ba ki lallaɓar ta inda ta zauna, inda ke ga magana ce ta aure. Ta ce kawai ta dawo, ta dawo. Na ce to shikenan, Allah sawaƙe. Shi ne da shi Kasimu ya ce kada a yarda tasha ta tahi, zai turo kuɗi a sa ta mota. Ta ce ba ta son kuɗin Kasimu. Eh, sai dai na wasu can, amma ba na Kasimu ba. To abin da an kai kenan, ta shigo mota ta dawo. To ta dawo, na kira ita uwar Zainab, na ce ya ta dawo, wayan ma ta ƙi ɗauka. Ta ɗauki wayata ba. Me ke faruwa? Ba ta ɗauka ba. Sannan ya sai mata waya radda za su tahi wurin kaita. Ashe ta anshe wayar ta sayar. Ita Zainab ta ce ma ai waya faɗuwa ta cikin mota.
Wa ta anshi wayan ta siyar?
Ita uwar ta sai da wayar. Sannan ya tura mata kuɗaɗe, yanzu haka suna nan ga waya ya turo, ya ce ba ai ana son ƙarin bayani, shi zai iya ba da bayanin abin da ke faruwa. Mun zo gidan rediyo mai albarka. Ya ce in ana da buƙatar ƙarin bayani zai yi, kuma da shi Kasimun da shi mai auren limami ne na Juma'a. To shi ne ya ce baba ka san abu? Na ce wallahi ban sani ba. Ta ce to an ce kada ka yarda in faɗa maka. Akwai kuɗi 400,000 da wani abu waɗanda ta ansa ita uwa. Amma an ce kar in sani. Na ce to wannan kuma tsakaninku ne, sarakuwarka ce. To yanzu ya ce to yanzu shi inda yarinya ba ta zama, to sadaki ne sai an maimai da abin shi. Na ce to wannan kuma hili ne an ka sayi, sai a da alhasa an ka saida.
Baba, Wannan aure da aka yi, yanda ka ce ita Zainab da mahaifiyanta suna sane da wannan maganan aure.
Eh, ranki daɗe. Suna sane.
Na'am. Lokacin da aka zo ɗaurin, a ina aka ɗaura wannan auren?
Yawa, alhamdulillah, ka Allah maki albarka.
Amin.
Inda an ka ɗaura aure Kano, kuma dalilin ɗaura aure Kano zan faɗa maki.
Na'am.
Dalili, ita ta ce a can saboda nan ga matsalar da ake ciki na wannan suna da yarinya ya ɓaci, abin da ya faru. In an zo ko mutane za a ce ai ga abin da yarinyar ta yi, ana iya su mutanen su fasa.
Shi wanda aka ɗaura aure a gunshi a Kano, baba, me alaƙanka da shi?
Yawwa, ni halaƙata da shi, wanda na ba aure, wanda na ba auren wancan na surukina, to shi ne Ƙasimu, shi ne a ɗan uwana, don tare muke mada, mu sarakuna ne, muna da indijin na sarauta, kuma na yake nan muke da shi shekaru wa shekaru, da uwaye ne da kowa da namu haka muke. Na ba shi amana, ya bani.
Mommy
Shi ne an kai haka, an ka ce inda can za a Inda can za a ɗauki amarya.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Bari baba ya kai tukuna.
Na'am, Oga ɗan Hajiya, ina jin ka.
Bari baba ya kai
Yawwa, Allah ma albarka, ranka daɗe.
Baba, ƙarasa.
To, an ka, to, ranka daɗe. An ka ɗaura aure a Kano akan da umarninta da amincewarta, don ita ta ba da haske a yi haka ɗin. Saboda kada abu ya zanto a samu matsala.
Mommy Police, ku ba ma Zainab abun magana.
Ɗauki abin magana, Zainab.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, Zainab.
Assalamu alaikum. Na wuni, Oga ɗan Hajiya.
Lafiya, Zainab.
Na?
Zainab.
Na?
Zainab.
Na'am, ina jin ka.
So nawa na kira ki?
So uku.
Idan na tambaye ki kika sake kika mana ƙarya, ko yaya take, idan muka gane, to hukuncin da za ki karɓa a nan zaune a inda kike, za ki mamaki, kuma zai iya zama izina ga sauran mutane. Amma idan baki ƙarya ba kika tafi kai tsaye, in na miki tambaya kika amsa, to za mu san yadda za mu kawo ƙarshen matsalanki. Amma idan kika sake kika yi ƙarya kuma ga mahaifinki a zaune, kuma muka zo muka gano gaskiya, to za mu ɗau tsatsauran mataki a kanki, kuma za mu ki maki hukunci irin wanda zai iya zama izina ga sauran mutane. Da ke da wa aka haɗa ki kuka je kuka siyo kayan lefe?
Da ni da matan babana da mamana.
Kuka je kuka siyo kayan lefe?
Eh.
Da aka kawo kayan lefen, a ina aka ajiye?
An kawo shi nan gidan sun gani, sai ita matan babana ta ce ta kai shi can gidan ta aje saboda 'yan uwan mamana in sun zo su gani.
Wane ne ya fara kawo miki maganar auren nan?
Eh, yayata ta fara kirana a waya ta gaya mun. Sai ban mata magana ba lokacin ina wajen saida abinci. To kafin in dawo ashe har babana ya kira mamana ya gaya mata.
An turo miki hoton shi kin gan shi kafin lokacin da aka yi auren?
Eh, an turo min hoton, ni ma na tura mai da hotona.
Wa ya tura miki?
Shi ya tura min da hoton shi a wayana. Shi ne na tura mai, ya ce in tura. A'a, farko Kasimu na fara hotona da ya gani, sai ya tura mu shi Yusufa ɗin, shi ma ya gani. Tukuna sai shi Yusufan aka ba shi namba na, da aka ba shi namba na shi ne ya same ni a WhatsApp ya tura min da hoton shi na gani. Sai ya ce in tura mai da nawa.
Da kika gani, wa kika ce mawa kin amince da shi za ki yi auren shi?
Gaskiya a lokacin ma ni ban amince ba a lokacin.
Ba ki amince ba?
Ban amince ba, dan a daren ne da babana ya kira mamana ya ce mata idan har ban amince ba, ba ni ba shi. Dan akwai wani saurayi da yake a nan Galadima, an yi magana da shi akan washe gari zai je ya samu babana a yi maganan aure ni da shi. To a ranar shine maganan duk ya jujjuya haka. To a da daddaren ya kira mamana yake ce mata idan har maganar auren nan ban yarda an amince ba ni da ita, To ba ni ba shi, sai dai a nemi wani uban a haɗa ni da wancan wanda nake so ta haɗa ni da shi.
Ranar da aka ɗaura aure aka kai ki, da waye da waye kika ce sun bi ki Lagos?
Da yayar mamana da yayata ta Zamfara.
Ita yayarki ta Zamfara, daga Zamfara ta taso ta zo Abuja kuka wuce Lagos ko kuma tana Abuja ne dama?
A'a, daga Zamfaran ta taso ta zo nan Abuja ɗin ta bi mu zuwa Kano. Daga can aka wuce Lagos ɗin.
Sanda wannan mijin naki da zai aure ki zai tura kuɗi, a account ɗin waye tura kuɗi? Wannan 500,000 ɗin na farko da 500,000 na biyu.
Dukkan account ɗin baba.
A account ɗin babanki aka tura?
Eh, a account ɗin shi ne.
Baba?
Ranka ya daɗe.
A account ɗinka aka tura kuɗaɗen duk da ake ba Zainab ta siyayya?
Lalle na sadaki akawun ɗina, kuma wancan na lehe akawun ɗina ne. Amma waɗancan kuɗaɗe waɗanda ta ansa ana turawa su ta can wajen akawun su ne, amma wannan na sadaki da wannan duk akawun ɗina ne.
Kuma baba, lokacin da ake tura kuɗaɗen nan, lokacin ka yi maganan cewa sai mijin ya zo ya ganka sannan za ka karɓi kuɗin shi, ko kuma sai daga bayan da aka tura ne kai maganan ya zo ya ganka?
Kan da ai na ce yana da kyau ya zo ya ganni.
Lokacin bai tura maka kuɗi ba kai wannan maganar?
Bai tura min ba ne.
Bai tura maka ba.
Eh, bai tura min ba.
Da bayan ya tura maka kuɗi kuma baka ci gaba da jajircewa wurin ganin cewa ya zo ya gankan ba?
Na yi ƙoƙari akan jajircewa a haka ɗin. Ita ta ba da goyon baya, ai ba sai ya tuba inda ga hoto kuma ta yarda da shi tana so ne.
Ita wa baba, ita wa ta ba da goyon bayan cewa ba sai ya zo ba?
Ita Zainab, ita Zainab ta faɗi ga da uwar, ita uwar ma ta faɗi ka ta ce ba sai ya zo ba, su sun yi aminta ba sai ya zo ba. Ni na jajirce ma in ganai don ya ga ubanta, ni na jajirce a haka ɗin. Shi ne ta ce a'a, ba sai ma an gan shi ba, ai ina ga hoto kuma suna sacin suna abubuwa ta waya, to ita ta aminta. Eh, da amincewar ta an kai komi, ranka daɗe. Allah ƙara ma daraja.
Mommy Police.
Na'am.
Ki tambayi maman Zainab.
Na'am.
Abu ta ji abin da baban Zainab ya faɗi, saboda wannan magana za mu cire ta a rediyo da talabijin.
Na'am.
Za mu cire ta a rediyo da talabijin.
Maman Zainab, kin ji maganan da baban Zainab ya yi?
Wallahi, wallahi duk maganganun da ya faɗa Wallahi, wallahi duk maganganun da ya faɗa idan gaskiya ne, ka Allah ya min gafara nan da nan.
Ki sa bakinki.
Wallahi babu ɗaya a ciki.
Ba mu kai ga wannan ba mu kai ga wannan matakin ba, maman Zainab.
Na rantse da izinin Ubangiji a lokacin wallahi. Na?
Ba wanda ya sa kiki rantsuwa. Ba wanda ya sa kiki rantsuwa.
To gaskiya dan Hajiya, abin da ya faɗa.
Tambayar da aka miki kawai ita za ki amsa.
Gaskiya abin da ya faɗa. To.
Ki ba da amsan tambayar.
Ni lokacin da yake cewa, ha? Lokacin da yake cewa da sani na aka ce ba sai ya turo ba, farko lokacin da ya zo da magana auren, kafin ya zo min da magana auren wannan, na mai magana cewa akwai wani a Galadima zai turo magabatan shi. Sai ya ce to Allah ya kai mu lokacin. To akan sun shirya ran Laraba za su je, sai washe garin Asabar sai ya kira ni cewar ga bebi ta samu miji daga ɓangaren mijin Maryam, abokin abokin shi ya samo mata miji a Lagos mai kuɗi ɗan siyasa.
Sai ya ce min amma akan cewar ɗan Zamfara, 'yar Zamfara yake so ba 'yar Abuja ba. Idan muka kuskura ni da Zainab muka ɓata tsari, babu shi babu ita. Kan mu kuskura mu ce ita 'yar Abuja ce, 'yar Zamfara ce. To aka zo mutumin ya ce zai zo, mu zo ranar Lahadi ne zai zo, ran Juma'a zai zo gidan shi a gan shi. Na ɗaga wani ɗan uwana muka tafi. Aka je magana, ashe ba shi ba ne, abokin shi ne wanda ya mai hanya auren. Kuma shi abokin shi kaɗai ya san shi, mijin yayata bai san shi ba, baban bai san shi ba, wani familin ba wanda ya taɓa ganin shi sai ita da ya turo ma hoton shi a waya. Suka zo suka yi magana, muka je, ashe ba shi ba ne. Aka tsaye da sadaki, suka sa sadaki miliyan 1, lefe miliyan 1, kuɗin gaisuwa 500,000, suka haɗa kuɗi miliyan 2.500. Bayan mun dawo a daren, mun wuni a can gidan ba mu dawo ba, ina cewa na bar mama na ba lafiya. Suka ce in kwana, ce ba zan kwana ba, mama na ba ta da lafiya. Na koma washe gari da safe sai ya kira ni ya ce min magana ta sauya. Sadaki ya koma 500,000, lehe ya koma 500,000, kuɗin gaisuwa 100,000, shi 50 ne 50. Tun da muka dawo washe gari ya ce mu ƙara ja mata kunne da ni da ita, idan muka kuskura wannan al'amari ya lalace, babu shi babu ita, idan na matsa sai wannan na Galadima zan aura mata, sai dai a nemi wani uban ba shi ba. A ranar ƙarfe 4 muka kai ba mai bacci ba, muna kuka. Tun daga ranar yarinyar nan satin ta biyu cikin na uku tana kwance ba ta da lafiya, ga mahaifiya na kwance, ga ta a kwance. Ina fama da su, ni ne ci ni ne sha, ba ni da abin da za mu ci a ƙasa ajiye, mai gida na tafi gida watan shi 4.
Baba. Baba.
Ni nike fama da su, ya sake kira na ya ce min idan na kuskura.
isa, Maman Zainab.
Ranka daɗe.
Baba, ka san Baba, ka san wani saurayi a Galadima yana neman Zainab kafin lokacin da wannan ya fito?
To ranka daɗe, daga Allah ba wani. Ni bata taɓa kama wani saurayi ba ko na ji labari ne, bayan Allah ba wani, ranka daɗe. Magana ta ƙare. Ban san wannan magana ba.
In za a gyara.
A gyara.
Hajiya.
In za a gyara.
A gyara.
Ni a nawa luran da na yi, maganan da suka kawo ran da suka zo tun farko ba haka take ba. Ƙorafin da suka kawo sun yi magana akan abu biyu. Na farko akan an mata aure ba tare da yaddarta ba. Na biyu kuma ga yanda mijinta ya mata, a bi mata haƙƙinta. Tambayan farko in za mu duba shi ba tare da na cika mutane da surutu ba, a yanda suka zo ya mata aure tana shekara 14. In aka maka aure ba shekara 14 bai saba ma dokanmu ba. Daga shekara 14 zuwa sama. In aka duba ɗayan ɓangaren ne za a ce shekara 18. Amma shekara 14 ba matsala. Kuma uba, ina so a gane yanzu zan ɗauki abin ƙafa biyu ne. Ƙafa na farko akan auren da aka mata ba tare da ra'ayinta ba. Ba tare da yardarta ba rada. In muka duba abubuwan da ya faru, ayin gayan auren kuma ta je, ta shiga jirgi, an je kasuwa an siya lefe. Sun san hanyar zuwa nan, amma a wannan lokacin ba su zo nan ba. A farko la'alla ba ta yadda ba, ta tura hotuna, an ja, an ja, an ja har aka zo ta samu yarda har ta yi auren. Kuma uba yana da wani irin matsayi da mutane da yawa ba su fahimta ba, a ce in akwai rabuwa ko akwai wani abu, uwa, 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 an kira uwa. Uba fa ba mai iya walicci sai uba. Akwai abin da ake ce ma wali mujbir, wato an ba uba ƙarfi ya ɗaura ma 'yarsa aure ba tare da yaddarta ba. Amma akwai abubuwan da ake dubawa. Na farko kenan, idan ba uba, an ba uban uban nan, baban uban nan, sorry, ya ɗaura ma 'yan nan aure ba tare da yaddarta ba. Amma sai ya duba wasu matakalai. Irin su ɗan uwan baban, 'yan uwan uba ba su da wannan isan. Har sai kawai su isan da suke da shi su tsaya a madadin waliyai. Yanzu me yasa za a ɗora ma 'yan nan aure ba tare da yaddarta ba? Saboda addini na kallon cewa ai maybe 'yar bata balaga ba, saboda ka san ana aurar da 'ya a da bata balaga ba da sauransu, ko a shekara 14 bata cika, bata gama mallakar hankalinta da za ta ga cewa wannan yaron yana da hankalin da zai zaunar da ni da sauransu. To uba ne zai kalla ba tare da zalunci ba ya ga cewa wannan yaron, wannan mutumin ya cancanci in ba shi 'yata. Kuma a wancan karan da aka kira baba ya yi wani magana ya ce laifi ne idan na bata wanda inda za ta huta.
Ba laifi ba ne actually in an duba. An ce ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, maza ana zaɓen su ne saboda me? Su kare mata, su iya maintaining, su iya Kulawa da mata.
Kulawa.
So shi uba yanzu ya ɗauki ɗashi ya ba ma wanda ya ga zai iya kula da shi, bai yi laifi ba in har bai yi shi bisa zalunci ba. Amma a wannan maganan yanzu yau magana ya sauya, saboda yana cewa 'yar shi ba budurwa bace da sauransu, in dai na fahimci inda ya dosa.
Barista.
Na'am.
Akwai maganin da baba ya ɗauko yake yi wanda da Mommy Police ta dakatar da shi yayi da ta dakatar da shi.
Eh.
Amma ina so ku san wani abu. A duka kowane ɓangare akwai kwaɗayi a maganan nan. Wanda shi ne ya Ina zuwa, barista.
Amma Oga ɗan Hajiya? Okay.
Kwaɗayin kuwa shine na tambayi baba kafin a tura mishi kuɗi. Ya ce sai mutumin ya zo ya gan shi, ya ba shi girman shi na matsayi na siriki.
Zan ma taɓo nan.
Ina zuwa.
Ai wannan wurin.
Na farko kenan. Da ya ce lokacin bai tura mai kuɗi ba, amma da kuɗi suka shiga asusun bankin baba, sai ya manta da maganin sirikuntaka da zai zo ya nuna mishi matsayin shi na siriki. Bai zo ba. Amma a wannan lokacin ya ce mahaifiyar Zainab ita ce ta ce
To kenan a nan yana yadda cewa wa ke gaba.
ba sai ya zo ba tun da an tura hoto.
Shi a matsayin shi na uba mai ya, Oga ɗan Hajiya, ya kamata
Barista, ina so ki fahimci cewa idan aka rabu a aure, duk wanda 'ya'yan suke gurin shi, burin shi da kuma ƙoƙarin shi shine ya zan yi idan uwar ce ke riƙe da ɗan ko 'yar, burin ta shine ya za a yi ta ɓata uban a fuskan 'ya'yan. Idan uban ne yake riƙe da 'yar, burin shi shine ya za a yi ya ɓata uwar a fuskan 'yar ko ɗan.
Amma a wannan gaban, Oga ɗan Hajiya, yanzu sun kawo maganan su waje, da uwar da uban masu laifi ne. Ka san me yasa na faɗi haka? Uban ka ce da aka zo aka ce in bari, kai har kai a matsayinka na uba baka ga mutum ba, baka yi mishi test ba, uwar da take da bata, tunaninta bai kai naka ba. Kai a matsayinka na uba, kai a matsayinka na me ƙawamun, kai a matsayinka na me ƙawamun, me kare gidanka. Saboda shi ma ai namiji ne da aka bashi uwarta domin ya riƙa, kuma har ta haifa mishi da ‘ya. Ya kamata wannan gaban ya zamto wanda yake iya kare haƙƙin ‘yar shi. Idan mutumin ne ya ce ba zai zo ba, wani mataki ya kamata ka ɗauka? Ya kamata ka tilasta shi ya zo ka gan shi, ka sa shi ya je asibiti, ya je ya yi test, ka tabbatar bai ɗauke da wani cuta. Ka yi bincike, iya bincike, ka samto eh na tabbata. Ya yi wani magana ya ce uwar ta ansa kuɗi ta ce kai ya bashi. Zan so a tambayi baba nawa mutumin nan ya bashi banda kuɗaɗen nan wanda ya ci a wurin mutumin nan da mahaifiyar bata sani ba.
In za a gyara.
Dan Hajiya, Dan
gyara.
To, bari a gurguje
Hajiya, bari dan yi magana. Kana ji? Dan Hajiya?
Na'am.
Ka gan a wannan maganan ko, ina so mu kula da kyau a wannan maganan. Kamar yadda baba ya yi bayanin cewa bayan da aka biya kuɗin sadaki sun je su siya fili da amincewa ita yar da amincewa ita babar, kamar yadda baba ya yi bayani. Ita yarinyar da ita aka je aka siyo kayan lefe. Ka gane abin da nake nufi? So ni abin da nake so, wannan magana abu ne wanda dole mu zauna a kula da wannan magana.
Ina jinki.
Ita yarinyar ta tura hoto, shi ma ya gani, ita ma shi ma ya turo mata hoto ta gani. Idan babu dan amincewa, ni a yanda abin da na fa gane fa wannan magana. Saboda haka dole mu zauna, a zauna a yi magana, a kula da wannan magana. Wannan magana akwai magana a ƙasa. A gaba ɗaya da shi baban da shi ta ɓangaren baba, ta ɓangaren ita baba da kuma ita Zainab ɗin, dukansu gaba ɗayansu akwai magana a ƙasa da wanda ba su so su fito da shi su faɗa gaskiya.
To shikenan, mun ji, ku tafa mata da Allah. Babanmu Barista Sadau yana da abin cewa.
A Zainab.
Zainab.
Ina Zainab?
Na. Gani.
A tambayan da zan miki shine, da aka kai ki gidan shi a Lagos, kun yi kwanciyar aure? Ya take ki?
Eh.
Ya take ki?
Gaskiya ba
Ba ki amince ba? Hello? Kina ji na? Hello?
Eh, ina ji.
Ya, ba ki amince mishi ba ko?
Na?
Ba ki amince ya kwanta da ke ba?
Ba.
Hello?
Ta ce ba ta amince ba.
Eh.
Ba amince ba.
Yawwa, so ni yanzu shawaran da zan bayar a wannan takaddama naku shine ga ubanki, ga mahaifiyanki, ga mahaifinki. Kun cici kuɗin mutumin nan. Saboda haka abin da ya ba ma ne ka sai ku hulɗi ne kawai za a yi. Tunda bai koya ki mayar mai ku mayar mai da kuɗaɗen shi, shikenan ki kama gaba. Ba wani dogon bayani. Sai a yi hulɗi, ku mayar mai da kuɗin shi, in dai ba shi ne ce ya yafe muku ba. Shikenan, in ma bai sake ki ba, kotu ta baki takarda a raba muku auren nan. Amma ba wani cutar da ke da aka yi. Yawa, kin ci kin shiga jirgin sama kin je Lagos. Mahaifiyanki, ya mana. Mahaifiyanki ta tara 'yan uwanta daga ƙauye garin duk sun zo Abuja, sun ga Abuja, sun an yi biki. Ta aurar da Zainab. Saboda haka ku ba shi kuɗin shi, ba wani cutar da ku da aka yi da za ku zo Brekete Family ko kuna neman wani haƙƙi. Ku ba shi kuɗin shi, bai take ki ba, shi ne ma yake da haƙƙi. In ba ya yafe muku ba, ku ba shi kuɗin shi ke kama gaba.
In za a gyara. In za a gyara. Akwai fa gyara. Amma abin da nake so al'umma mu gane shine, kun ga amfanin ka tarbiyyantar da ɗanka. Ran da ƙorafin nan ya zo, da Zainab take magana, akwai maganganun da bata faɗe su ba sai daga baya. Kuma wa'inda ta zo ta faɗi daga baya ma, sai da aka tambaye ta aka tirsasa tukunna ta zo ta yadda ta faɗi. Tarbiyyan ɗa fa yana hannun iyaye ne kowane ɓangare. Babanmu Sheikh Duguri yana kira. Na tabbata yana so ya sa baki akan maganar ne. Salamu alaikum sa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da Hajiya, barka da aiki.
Barka dai sa, ya aiki?
To alhamdulillah, ina bibiyan wannan shiri kamar yadda aka fara shi.
Na'am.
Kuma na ji daɗin ainihin wato tsokaci da kuma gudunmawar da Barista Sadau ya bayar dangane da abin da ya shafi shari'a a cikin wannan hukunci.
Na'am. Na'am.
Babu shakka babu abin da ya kamata a yi ma wannan miji, ko da amincewar iyayen ko babu amincewarsu, matuƙar yarinyar nan ta ce ba ta son sa, to babu abin da ya rage illa hul'i kawai. Hul'i shine abin da Bahaushe ke cewa kuɗin wankin muni. Ya aure ta misali, ana batun miliyan 2.5 ko ma fiye da haka da sauran abubuwan da ya kashe. To yanzu fa abin da ke tare da shi shine matuƙar ba ta son sa, to zai iya cewa ba zuga shi nake ba, ba kuma abin ba, a'a, abin da shari'a take magana nake magana a kai. Da ya aure ta akan miliyan 2.5 ko miliyan 3. To yanzu babu zancen aure tunda ba ta so, kuma duk matakan da ya kamata a bi a yi sulhu an bibbi su. To yanzu wacce zai aura mai kama da ita ko kuma wacce take kamarta, farashinsu ya tashi yanzu daga wancan kuɗin da aka yi lissafi a baya aka aure ta a kai, ya kai ma wasu kuɗaɗe. To saboda haka kawai abin da zai nema shine ya nemi waɗannan kuɗaɗen. Idan kuma ya tausaya kuma aka bi matakan sulhu, duk da dai akwai, ko ba a yi zaman aure ba akwai zumunci, an so a kulla, Allah ne bai kaddara ba, to nan ne in ya ga dama zai iya buƙatar kuɗin da ya san ya kashe ba tare da ya ƙara ko sisi ba. In kuma ya fi waye, to alhamdulillah. Amma wannan magana ita ce magana ta gaskiya tsakani da Allah. Kuma babu shakka ya kamata ya zamo isna ga dukkan iyaye, musamman waɗanda suke kwaɗayi ko su mai da 'ya'yansu a matsayin jari. Babu shakka wannan matsala ce babba, kuma yana daga cikin abin da ke haifar mana da lalace tarbiyya. Domin ba don wato an bi matakai ba, watakila kuma yarinyar da uwarta sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun tsayu akan wasu abubuwa da suka fahimta ba a baya. To ina tabbatar maka irin wannan shi ke haifar da kaga yarinya ta kangare, ta ma tafi wasu gurare wadda bai dace ta tafi ba. Saboda haka waɗannan abubuwa dole a bi waɗannan matakai. Kuma samun wannan gida na Brekete Family wallahi alkhairi ne gare mu. Akwai matsaloli irin waɗannan da yawa waɗanda an ma rasa ina za a je a magance su. Da haka ina kira gare su, in za su bi ka'ida kawai su bi ka'ida, don in babu kira ba abin da zai ci gawayi. Da fatan za a tashi lafiya.
Mun gode sosai, ku tafawa malam. Akwai inda ba za mu je ba, kuma ba ma son zuwa. Amma akwai maganan da baban Zainab ya fara yi, wanda Jan danja ne ga al'umma. Tana shekara 17. Aka zo aka ɓoye wata magana kuma ta cewa kada a nuna mai 'yar Abuja ce. Wato 'yan matan da suka taso Abuja idonsu ya buɗe. Amma riga an san me za a yi kenan. Zainab ta kulle ƙofa, ta hana mijin ma ya kusance ta. Sannan ta san yadda ta gudo daga Lagos ta dawo Abuja ba wanda aka kai ta a jirgi. Idonta ya buɗe ko bai buɗe ba? In za a gyara, in za a gyara, sai gobe idan Allah ya kai mu.
In har Allah ka san ka kai za ka ji daɗi malam. Brekete Family FM ku ji gaskiya. Mu ɗauko rediyo mu murɗa mu ji komai malam. Ahmadun ne na mai waƙe Sarkin Zazzau. Ni ne mai doka tambaran Shehu mazan ƙwarai malam. Brekete Family FM ku ji gaskiya. Mu ɗauko rediyo mu murɗa mu ji komai malam. Ka ji sauti ya yi tas, ka ji aikin ya yi fes. Gidan muka gan shi fes, ma'aikata ta tas. Da tsafta an kasan maga tsabar juriya. Brekete Family FM ku ji gaskiya. Mu ɗauko rediyo mu murɗa mu ji komai malam. Mu ɗauko rediyo a murɗa a ji gaskiya. 99.9 sauti ka ji gaskiya malam. Brekete Family FM ku ji gaskiya. Mu ɗauko rediyo mu murɗa mu ji komai malam. Nan ne ilimin yake, nan kuma sirrin yake, nan ne muryar take, nan ne shuhurar take, nan ne aikin yake, nan ne mulkin yake.